بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci a wannan tasha mai albarka, Almisbah TV, wadda muka saba gabatar da darasi na inganta ibadarki ta hanyar sanin hukunce-hukuncen jina ne, wanda a program ɗinmu na baya mun gabatar da mukaddima, mun gabatar da ma'anar haila da kuma hikimar da ta sa mata suke yin haila. Mun yi magana akan lokacin da matan suke fara haila da kuma lokacin da haila take tsaya musu a iya shekarunsu, tare da kawo maganganun malamai da saɓanin da yake tsakani. Mun yi magana akan kwanakin da mafiya yawa daga cikin mata suke yin haila, adadin kwanakin, da kuma bayani akan ɗaiɗaikunsu da irin bambance-bambance da yake tsakaninsu na ta fuskar kwanaki, wanda muna cikin ƙarƙashin wannan fage, wanda yau za mu yi magana akan haidul hamili, hailar mace mai juna biyu, wanda mafi rinjaye mai yawa, lalle ita mace idan ta ɗauki juna biyu, to jinin al'ada yakan yanke mata. Don haka shi yasa Al'imamu Ahmad rahmatullahi alai yake cewa kawai mu muna ganewa ko ana ganewa cewa mace ta ɗau ciki lokacin da jinin al'ada ya yanke mata. Don haka idan har mace mai ciki ta ga jini ya zo mata kafin ta haihu da wasu 'yan kwanaki kaɗan, kwana 2 ko kwana 3, amma a tare da wannan jinin sai jinin ya zo da ɗalƙun, to ya zama nifas, jinin haihuwa ne. In dai tana gab da haihuwa, bai wuce saura kwana 1 ko kwana 2 ba ta haihu, sai jini ya zo mata, to wannan jinin ya zama jinin haihuwa, jinin biki. Amma idan ya kasance kafin haihuwan ne da lokaci wanda yake mai yawa, kamar a ce wata 1 ko wata 2 ko wani abu makamancin haka, ko kuma a'a, kafin haihuwar da lokaci wanda yake ɗan kaɗan, kamar kwana 1 ko 2, amma babu tsal ga wannan jinin, ma'ana babu sari-sari a jikinsa, kawai ya zo ne ruwa tsala, to sai malam ya ce fanaisa binifas, to wannan ba jinin haihuwa ba ne. Tunda kuma ba jinin haihuwa ba ne, malamai suka ce to za a tabbatar masa da hukunci na haila ne ko kuma yaya? To wannan malamai suka ce shi asali ga abin da yake samun ya mace na jini to haila ne. In dai babu wani sababi, babu wani dalili, to wannan jinin haila ne, za a tabbatar masa da hukunci kuma na haila. Wanda wannan ita ce maganar da Imamu Malik ya tafi aka, ita ce maganar da Imamu Shafi'i ya tafi aka, wanda kuma Shekul Islam Ibn Taimiyya ya zaɓe ta akan wannan, kamar yadda Al'imamu Baihaqi ya hakaito hakan daga Al'imamu Ahmad, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Sai suka ce to akan wannan za a tabbatarwa da mace mai ciki hukunce-hukunce irin hukunce-hukuncen da za a tabbatar mawa wadda ba ta da ciki tana jinin haila. Ma'ana duk hukuncin da yake hawa kan mace wadda ba ta da juna biyu, to zai hau mace mai juna biyu lokacin da suke cikin halin haila, sai akan wasu ɓangarori guda biyu. Na farko, at-talaq, shine saki. Fa ya haramu talaqu man talzumuha iddatu halal haid. Shi saki yana haramta ga dukkanin wadda idda ta lazimce ta lokacin al'ada. Fi gairil hamili, ga wadda ba ta da juna biyu, amma wala ya haramu fil hamili, amma saki kuma baya haramta ga wadda take da juna biyu lokacin da take cikin al'ada. Mace mai juna biyu tana cikin al'ada, to ita wannan ana iya sakinta. Amma mace wadda ba ta da juna biyu kuma tana cikin halin al'ada, to wannan haramun ne a Islam, A yi mata saki. Haka kuma domin ya riga ya saɓawa ainihin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce fatalliquhunna liiddatihinna, su mata wanda ba su da juna biyu ba za a sake su ba lokacin da suke cikin jinin haila, sai lokacin da suka kasance a cikin tsarki. Amma sakin mace wadda take mai juna biyu lokacin haila, wannan bai saɓawa maganar Allah Maɗaukakin Sarki ba, domin ita wadda aka sake ta tana da juna biyu, to an sake ta ne da iddatta, domin wannan juna biyu shine iddatta, tana haila ko tana cikin tsarki. La'anna iddataha bil hamli, domin ita iddata tana karewa da juna biyu. Don haka baya haramta a sake ta ko da bayan mu'amalar aure ne. Don haka abu na biyu na ƙarshe shine ita mace mai ciki ba ta gama iddata da lissafin haila. A'a, tana gama iddata ne da haife abin da yake cikinta, ita mace mai juna biyu kenan. Don haka shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ulatul ahmal, su mata ma'abota ciki, ajaluhunna, ajalin iddasu, an yadda an hamlahunna, shine su haife abin da yake cikin su. Wannan shine abin da ya sawwaka, sai kuma sati na gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta a cikin addini. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.